حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله.
Idansu sun gani. Daga cikin ayar da aka saukan ma manzo shine inshiqaqul qamar. A idansu, a gaban su.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata, muna 4 ga watan Ramadan, hijira 1443 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 5 ga watan 4 shekara ta 2022. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na Zamzam, sannan a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Kamar yadda yan uwa ba su manta ba, jiya muna arewa, yau muna cikin Surat Yunus. A jiya mun tsaya kan aya ta 19, a yau za mu ɗora kan aya ta 20 cikin wannan sura mai albarka, wacce take bayani akan musamman abin da ya shafi aƙida. Na'am, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه، وقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa yaquluna laula unzila alaihi ayatun min rabbi. Su kafirai wanda suka ƙaryata manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam za su ce laula unzila alaihi ayatun min rabbi, dan me ba a saukar masa da aya daga ubangijinsa ba? Aya suna nufin mu'jiza, ba ayoyi na Alƙur'ani ba. A'a, me yasa ba a saukar mai da aya, wata mu'jiza wacce su suke da'awa ba? Faƙul, ka ce masu, innamal ghaibu lillah, kaɗai sanin gaibi ai na Allah ne. Allah zai saukar da mu'jiza, yana ganin saukarwa yana da fa'ida, bai da shi, wannan gaibi ne na Allah, shi ya sani. Fantaziru, ku saurara, inni ma'akum minal muntazirin, lallai ni zan zama tare da ku daga cikin masu saurarawa mai Allah zai yi. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana su mu'aniduna, masu inadi da taurin kai, duk abin da annabi ya yi suna ƙoƙari su ƙaryata shi. Ayoyin da aka saukan masa, shi ƙur'ani kan shi mu'jiza ce, amma sai ya zama ba shi suke tambaya ba, suna mai tambaya ne ta izgili cewa su ma me yasa ba za, dan me ba za a saukan mai da wasu ayoyi, ma'ana wasu mu'ujizoji Wanda za su gan su ƙarara kamar yadda aka ba Samudawa aka aiko masu da naƙa. Hakanan suke cewa wai wannan dutse na Safa da yake a Makka, me zai hana ba za a mai da shi gwal ba, ya zama kawai zunzurutun gwal gashi nan, maimakon dutse, dutsen ya koma kuɗi kenan. Ko kuma a manya-manyan duwatsu nan na Makka da suka cika Makka, a gusar da su, maimakon su a mai da wurin wasu lambuna, wasu gonaki, kayan marmari, wuraren da za a gani. Tun da shi annabi ne, ya roƙi Allah mana kawai duwatsun nan a share su, sannan a mai da wurin ya zama wasu lambuna ne kawai na gonaki. Wai wannan duk mu'jizar da suke nema kenan a ba su. Da makamantan wannan wanda suka ta yi ma annabi izgilanci, me zai hana ba za a zo mai da wata aya, ma'ana mu'jiza, wacce za su gani sannan za su yi imani ba? Sai Allah ya ba su amsa ya ce, faƙul, ka ce masu, innamal ghaibu lillah. Ai kawo aya mu'jiza wannan gaibi ne na Allah. Shi ya san idan kawo sun da amfani za ku imani, shi kenan. In ya san kawon ma ba zai sa ku imani ba, shi kenan ba zai kawo ba. Amma dai kawo wata mu'jiza gaibi ne na Allah. Saboda haka tunda kun nema da ni da ku, to mu saurara mu ga me Allah zai. Wato Allah subhanahu wata'ala ya ba manzo zaɓi akan, kun san ita mu'jiza, ayoyi an saukan ma annabawa su, idan mutanensu suka ƙaryata to kuma sai a halaka su. Kuna ganewa? Mutanen annabi, wato ainihin Adawa da suka ƙaryata mutanen, wato da su da Samudawa da suka ƙaryata annabinsu ko kuma suka soke wannan taguwa da aka sauka masa a matsayin mu'jiza, ba halaka su aka yi ba? To shine annabi aka ba shi zaɓi a sau ba shi irin waɗannan ayoyin, amma in mutanen shi sun ƙaryata za a halaka su gaba ɗaya, ko a ƙyale su kawai, tunda saukar da ayan ba shi ke sa imani ba. Shi yasa a wasu ayoyin Allah ya ba mu labari, Allah madauki ya ce, tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa yaj'al laka qusura bal kadhabu bis-sa'a wa atadna liman kadhaba bis-sa'ati sa'ira. Cikin suratul Furqan Allah maɗaukaki ke ba mu labari, tabarakallazi, wato albarka ta tabbata, albarkatan Allah sun tabbata gare shi, wanda in sha'a ja'ala laka khairan min zalika, in ya so sai ya sa maka mafi alherin abin da ma suka tambaya ɗin. Shine jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ya sanya maka ƙoramai su riƙa gudana ta ƙarƙashin su suna gani. Makka ba wuri ne mai duwatsu ba? To sai a share duwatsun a mai da su lambuna, gonaki, manyan gadin gashi nan. Allah ya so wannan zai gagari Allah ne? Wa yaj'al laka qusura, sannan ya sa maka gidaje benaye hawa hawa gashi nan su riƙa gani. Amma bal kadzabu bisa'a, ai sun ƙaryata tashin kiyama. To ita ma aya in an sauka musu ƙaryata ta za su. Wa tadna liman kazzaba bisa'ati sa'ira, wa mun tattale azaba ga wanda ya ƙaryata tashin kiyama, mun tattala masa azaba ta sa'ir, wutan nan ta sa'ir ita zai shige ta. Kenan tunda sun ƙaryata tashin kiyama kuma za a masa azaba, to ayar ma in an saukan masu ƙaryata ta za su yi, kuma abin da zai biyo baya shine azaba ta Ubangiji. Shi yasa da aka nemi manzo ya a saukan masu da ayoyin, in sun ƙaryata a share su ko ko a ƙyale su kawai, tunda saukan masu ba amfani zai ba, annabi ya zaɓi cewa a ƙyale su. Amma duk da haka ai an saukan ma da annabi ayoyi wanda suke a kan idansa sun gani. Daga cikin ayar da aka saukan ma manzo shine inshiqaqul qamar. A idansa a gabansu annabi ya nuni zuwa ga wata, watan nan ya faɗo ya dare ya zama gida biyu, wani bayan dutsen Safa, wani kuma can daban. Sun gani da idansu su mutanen Makka. Ba aya ba ce? To me yasa wannan aya ba ta ishe su ba? Ai ayar ma wata a ce ya faɗo ya tsage, inshiqaqul qamar akan idan su, ai ya fi ma aya ta naƙa da aka ba wato mutanen Samudawa kenan. Kuna ganewa? Ai fi aya irin wacce aka ba annabi Wato ainihin Musa ta sanda ko kuma ainihin tocila, hamata shi ta zama kamar torchlight. An saukan mashi, me yasa a lokacin ba su yi imani ba? Saboda haka ashe kaga kenan abin da annabi yayi na cewa a ƙyale su kawai, abin da suke roƙo na ayar ba imani za su yi ba, dan kasa sauka a sauka masu su kareta, shine mafi alheri. A wata ayar Allah cewa innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'alhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Cikin surati Yunus za mu kai kanta aya ta 97. Allah madaukake yake cewa lallai wato waɗannan da azabar Ubangijinka ta tabbata a kansu, haqqat alaihim kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu cewa ba za su imani ba, la yu'minuna. Allah ya riga ya sa bisa ƙudurarsa da iradar shi kauniya, wanda suka kafircen nan ba za su imani ba. Yasa ko an sauka musu da aya ma ba imanin za su yi ba. To wannan ya riga ya tabbata a kansu. Yasa sai Allah ya ce walau ja'atuhum kullu ayatin, kowace irin mu'jiza da za ta zo masu, ba fa za su yi imani da Allah ba, hatta ya rawul azab alim, har sai sun ga azaba mai radadi ga ta nan gaban su. Ba ka kafirai ba aka ba mu labari wasu wuraren cewa duk wanda zai shiga wuta zai shiga da hujja, shi da kanshi zai kafa ma kanshi hujja, ba wai an sa shi ne bisa zalunci ba. Kuma sadda zai nemi a dawo da shi duniya ya gyara, a ce a'a, ba za a dawo da ku ban, an dawo da ku ɗin ma za ku maimaita abin da kuka yi. Shi yasa dan uwa, in ka ganka akan imani, gode ma Allah, ka daɗa makalkale masa, kai ta roƙo Allah ya karɓi, wato ya karɓe ka kana mumini. Kun gane? A wata can cikin surar An'am Allah cewa walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahum, wato wa kallamahumul mauta wa asharna alaihim kulla ayi kulla shay'in qublan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah. Kaga dai ana nuna mana mashi'a ta Allah. In ka ganka kan imani, gode. Ko yanzu kafiran da suke a ban ƙasan nan, ko kun san mashi'a ce ta Ubangiji. In ba haka ba, ai duk wasu dalilai da zai sa su san Allah su imani da shi, Allah ya ba su. Wannan technology hannun suwa yake? Ina hannun kafirai. Kai yanzu bisa wannan kayi imani cewa abin nan da muke yanzu a nan, wani yana can wata duniya yana kallon mu. Waye ba da wannan technology? Waye ba da wannan fasaha? Allah ne. Shi zai sa ka ƙara imani da Allah kai. Amma su duk suna da shi, yasa sun yi imanin. Ka dubi har yau mu'jizar jirgi ya tashi ya sama ba ta ƙarewa. Kamar tsuntsu zai tafi da ɗirkin mutane da ɗirkin kaya, jirgi a cikin teku har yau al'ajabin shi bai ƙarewa. Ka dubi narkon kaya da za a narka mashi tan tan tan, magana ake tan dubu kaza, amma sai a saka dutse ko wata tsakuwa sai ta yi ƙasa cikin teku. Amma jirgi da kaya masu himilin kaya ko ba zai nutse ba, yana kan teku. Ya tafi tekun Indiya, tekun China, tekun Najeriya, haka zai zagaya da ya ta kai kaya. Ba abin mamaki ba ne? To waɗannan ababen mamakin kai ba ƙara sa za su yi kasan Allah ba. Amma su duk abin a hannunsu yake, sun yi imani da Allah. Duniyan nan yau ta zama kamar gida ɗaya, amma bai sa sun imani ba. Shi yasa ashe kun ga maganar imani wato al'amari ne na Ubangiji. In ka ganka ka gane gaskiya, to gode ma Allah. A wata yar Allah cewa walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin lamasu, wato falamasuhu bi aidihim laqala allazina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Da a ce waɗannan, wato walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, da za mu sauka maka da littafi a takardu ga su su gani, ba wai da ake saukar da ayoyi wahayi daga Jibrilu zuwa manzo ya karanta musabai su haddace ba, a'a, a saukar da kwafin littafin shine fi qirtasin, falamasuhu, su riƙa taɓa shi ga su shafa, laqala allazina kafaru, da waɗannan da suka kafirta sai sun ce in hadha illa sihrun mubin, wannan ba komai ba ne face sihiri, tsafi bayyananne. Ashe kaga kenan kai da Allah ya baka shiriya da abin da ya baka ka gani ka yadda da Allah shine Allah, manzo shine manzo, Qur'ani shine Qur'ani, to wallahi gode ma Allah. Wannan kafiran yanzu ka duba Rasha, duk wani ci gaban nan nata, galibin 'yan Rasha ba su ma yarda su da Allah ba gaba ɗaya, ma guzawa ne. Haka China yanzu duk wannan ƙere-ƙeren da yadda suke da tattalin arziki na duniya da ci gaban, ba su ma yarda da Allah ba.
Haka su kuma waɗancan ɗin sun yarda da Allah, amma sun ce yana da ɗa. To dukkan su ne amfanin kimiyyar tasu kenan? Ba su yarda da Allah shine makaɗaici ba, shi shine. To kaga irin wannan in ka ji sai ka gode ma Allah. Shi yasa su ma sai aka ce manzo ya gaya masu fantaziru inni ma'akum minal muntazirin. Ku jira, tunda aya kuke so, wata mu'jiza kuke so, to ku jira zuwanta, ni ma sai in zama daga cikin ku, ku masu jira ɗin. Allah ya tsare mu, Allah ya ƙara mana imani, ya tsare mu da taurin kai. Na'am.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa idza azaqana an-nasa rahmatan min ba'di darra massathum. Allah maɗaukaki ya ce wato idan muka ɗanɗana ma mutane wani daɗi, shine rahama kenan, min ba'di darra, bayan wata wahala da ta shafe su, ay massadhum. Ad-darra ana nufin wahala ko kunci ko kakani kai. To idan muka ɗanɗana ma mutane wani jin daɗi bayan wata wahala da ta same su, idza lahum makrun fi ayatina, idza kwaɗam kuma sai ka gansu wato ga su suna ƙulle-ƙulle dangane da ayoyinmu. Sun koma suna ba daidai ba, da suna cikin rashin jin daɗi kuma muka yaye masu daɗin, rahama ta zo masu, to kuma sai ka ga sun koma suna ta ba daidai ba game da ayoyinmu. Qulillahu asra'u makara, ka ce masu lallai Allah shine mai gaugawar wato warware makircin masu makirci. Idan kafirai suke kulle-kullensu, to Allah shine yakan bi ya warware, kuma yana gaugawa warware wannan makircin nasu. Inna rusulana yaktubuna ma tamkurun, lallai manzanninmu, mala'iku kenan, suna rubuta abin da kuke kukkullawa na makirci, ku masu kulle-kulle kafirai kenan. Duk abin da kuke kullawa cikin dare ne, a mitin ɗinku ne, a ina ne, to mala'ikunmu suna nan suna rubutawa duk abin da kuke kukkullawa ɗin. Huwa alladhi yusawwirukum fil barri wal bahr, Allah shine wanda yake tafiyar da ku a cikin tudu da kuma a cikin teku, ma'ana tafiya ta sama akan dandamalin ƙasa ko ta cikin teku, to Allah ne ke tafiyar da ku bisa ikonsa. Hatta idza kuntum fil fulki, har idan kuka kasance cikin jirage na ruwa, wazaraina bihim, suka riƙa gudu da su suna tafiya da su ‘yan wanda suka shiga jiragen, birihin ɗayyibatin, da wata iska mai daɗi da take kaɗa jiragen kenan, farihu biha, sai su yi farin ciki da wannan jirgin yadda yake tafiya da su a natse, Ba iska, iska ce mai daɗi, ba mai kaɗawa kaɗawa ta cutarwa ba. Farihu biha, sai su farin ciki da wannan jirgin yadda yake tafiya da su. Ana cikin haka kwatsam ja'at harihun asifun, sai iska mai ƙarfi ta taso, sai ta zo ma wannan jiragen. Waja'ahumul mawju min kulli makanin, sannan kuma guguwar ruwa ko raƙumin ruwa ko taguwar ruwa sai kuma ta zo masu ta kowane wuri, ta kowane gefe. Iska ta zo ta taguwar ruwa kuma tana kaɗawa. Wa zannu annahum uhida bihim, sai su zaton kai yanzu fa halaka kuma ta kewaye da su. Wannan jirgi yanzu inda ya shiga iska ta juya ba yadda take ba, sannan ga taguwar ruwa tana kaɗa shi. Su wannan na cikin jirgin da suna cikin farin ciki na tafiya daidai, yanzu kuma ya zo iska ta zo, guguwar ruwa ta zo, to daga nan sai su tabbatar da cewa halaka za su yi. Da awallahu mukhlisina lahu, sai su kiraye Allah suna masu tsarkake kira, ma'ana roƙo kenan. Sai su riƙa kiran Allah suna masu tsarkake roƙo gare shi, har su riƙa cewa la in an jaitana min hadhihi, idan ka tseratar da mu daga wannan yanayi da muke ciki mara daɗi, lanakunanna minash shakirin, lallai tabbas za mu kasance daga cikin masu godiya, ma'ana minal muwahhidin kenan. Za mu zama cikin masu tauhidi, za mu daina shirka. Allah ya ce falamma anjahum, yayin da Allah ya tseratar da su suka je tudun mun tsira, idahum yabghuna fil ardi, kwaɗam kuma sai ga su suna barna a ban ƙasa, sai ga su suna tawaye, suna ba daidai ba a ban ƙasa, bi ghairil haqqi, ba tare da wani haƙƙi na shari'a ba suke barna. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innama baghayukum ala anfusikum, ku sani duk wata barna da za ku da ƙetare iyaka da za ku yi, ala anfusikum, akan ku, kanku kuke mawa, ba wani za ku yi mawa ba, dan sakamakon ɓannan zai dawo kanku. Mata alhayati duniya, duk abin da kuke dai ɗan jin daɗin rayuwa ne na duniya wanda zai ƙare, zai wuce. Summa ilaina marji'ukum, sannan makomarku tana gare mu, wa nunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kuma ba ku labari da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wannan ayoyi gaba ɗayansu suna nuna mana yadda ake ba mu labari na ɗabi'ar mutane yadda take, wato ɗabi'ar sun an ɗanɗana masu jin daɗi, sun sami yadda suke so, to kuma sai su koma suna tawaye. Ibn Kasir ya ce wannan shine yukhbiru ta'ala annahu idza azaqa an-nas rahmatan min ba'di darra masarhum. Su mutane idan aka ɗanɗana musu wani jin daɗi bayan wata wahala da ta shafe su, ko ta talauci, ko ta rashin lafiya, ko ta ƙuncin rayuwa, ko ta ƙaƙanikayi, sai ka ga ya ce karraha, shine yalwa kenan, a basu yawa ko na dukiya ba da shidda, bayan da ana cikin tsanani, wal khasbi ba'da al jadbi, wal madari ba'da al qahdi, da ana cikin fari sai a basu ruwa kuma, da ana cikin ba abinci Allah ya ba da abinci, a ruwan sama, a sami kayan noma, kayan abinci. To dan adam kuma in ya sami wannan, idza lahum makrun fi ayatina, sai su koma. Ibn wato Mujahid cikin masu tafsiri ya ce ma'anar shi wato istihza'un wa takzibun, sai su koma kuma suna ƙaryata ayoyin Allah, suna izgilanci, suna ƙaryatawa ga dokokin Allah, maimakon su bi su gode ma Allah. In mai kuɗi ne sai riƙa ganin dabarar shi ce ta bashi kuɗin, a abokan da yake mu'amala da shi, shi ya ɗaure mashi gindi ya sami kuɗin. In mai mulki ne, maimakon ya ce Allah ya bashi mulkin ya tafi da mulkin yadda Allah ke so, sai koma ya ce ai wani boka ne ya ɗaure mai gindi mulkin ya samu, kuma bokan ne ya ɗaure mai gindi mulkin zai zauna. Haka haka mara lafiya shi ma maimakon ya koma Allah ya bashi lafiya, sai ya ɗauka a'a wani ne da ya je ya yi mai kaza, ya yi mai kaza, to sai ka ga ya koma kuma yana tawaye kenan, yana makirci game da ayoyin Allah. Ya ƴan uwa, ashe kun ga akwai haɗarin gaske ya zama Allah ya maka ni'ima, maimakon ka gode ma Allah game da wannan ni'imar, sai kuma ka koma kana ma Allah tawaye, wanda shi aka gaya mana a nan wurin. Sai aka ce qulillahu asra'u makara. Duk wani ƙulle-ƙulle masu ƙulli da suke ma addinin Allah, suke ma musulmi, to Allah shine mai gaugawar sakayya akan makircin.
Ko kun san banda Allah ke mai da makircin masu makirci, ai musulunci da bai zo nan ba, kuma da bai kawo yanzu ba. Ku dubi kulle-kullen da ake makirci fa. Ina jin kuna mantawa kulle-kullen da ake ba tun yau ba. Zamanin manzo kulle-kullen da aka mai a Makka, ya tsallake ya koma Madina, nan ma ba a bar shi ba. Haka haka har ya koma ga Allah. Khulafa ɗin nan tun daga kan Umar kashe shi aka yi, Usman kashe shi aka yi, Aliyu kashe shi aka yi. Duk waɗannan an masu ne saboda faɗa da addinin Allah. In ka koma ka karanta tarihin musulunci har zuwa yau, musulunci kulle-kullen da aka mai ba a daina ba. Ko a Najeriya nan ka ga kulle-kullen da ake musulunci da musulmi, inda kana bibiya sai ka ce musulunci ma ai abin mamaki, ya har yake magana, ya har yake cara, ya har yau akwai musulmi, ya har yau akwai masu taimaka ma addinin musulunci. Ta kai fa yanzu bibiya ake, duk wani mai kuɗi da yake ɗan taimaka ma addini ana ƙoƙari a bibiya, wai sana'a me yake, me yake sayarwa, ina yake, ina shiga da ficen da me yake yi. In ba hakan sai a ce to ɗan ta'adda ne, yana taimaka ma ta'adda. Kuma a daidai lokacin da su Kiristoci duk wani tallafi kai tsaye daga waje da cikin gida ana ba su, ana kawo masu, shi kuma wannan ba a kiran shi ta'addanci. Wannan makircin duk da suke, Allah shine mai gaugawar warware makircin masu makirci, shi yasa addinin ya kawo yanzu. Allah mun gode maka. Sannan bayan nan Allah ya ce inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. Manzanninmu ko? Manzanni ana nufin mala'iku kenan. Duk abin da suke yi za su je su yi mitin su kulle, ba wanda suke jin zai san me suke, sai ka ji abin ya fito. Ba haka ake ba? A kulla a tafi a yi jirgi a tafi wata ƙasa a kulle-kulle yadda za a halaka musulmi, yadda za a tarwatsa musulunci, amma sai ka ga Allah ya wargaza domin mala'iku na nan suna gani, kuma Allah ya sani, za su ba shi labari. Tun zamanin manzo har yanzu. Shi yasa huwa alladhi yusawwirukum fil barri wal bahr, nan ana so ana nuna mana rububiyya ta Ubangiji. Tafiyar ɗan adam kala biyu ce, yau kuma ta zama kala uku. Zamanin manzo babu ta kala uku, kala biyu ce, shi yasa da su Qur'ani ya magana. Allah shi ke tafi da ku tafiya ta cikin tudu, sanda kuke hawa dawaki, hawa raƙuma, hawa jakuna, kuke taka sayyada ku ku tafi daga nan zuwa wannan sasani. Daga nan zaka ji an ce ba fatake ya tafi har Lagos, ya tsallaka har Ghana. Da me? Da ƙafa zai tafi fatauci neman halal. Haka da 'yan kasuwanmu suke, ana da a tafi a yi zango da dawaki da raƙuma da waye, nan kuma a danna har Chad har Sudan, sai an dangana da bakin Nil ɗin nan. Wannan tafiya ta da kenan, shine nan Allah ke goranta mana. Huwa allazi yusawwirukum fil barri sannan wal bahari. Tafiya ta da ta biyu tace cikin teku. Za ku tafi cikin teku daga nan ku ɗau kayan ku kai can, daga can ku kai, har yau haka ake, ba a fasa ba. Tafiya ta uku yau ita ce tafiya sama ta jirgi. Daga nan za a lula da kai ka tafi kai awa kaza a sama kana tafiya. In za ka je Malaysia daga nan awa wajen 12 ne a sama. Duka ana ta tafiya, a keta teku, a keta tudu, a keta duwatsu. Tafiya yau ta yau kenan ko? Waye san waye biye hore maku wannan? Dabarar ku ce? Wayan ku ne? Kai ka san ko tafiyar ƙasa da kake, Allah ne ke tafi da kai. In ba haka ba yanzu ba sai ka faɗi ba. Yanzu ya ka tuntsire motar da kake tafiya ke tafi da ita Allah ne. In ba haka ba yanzu sai ta faran kwatsame ta faɗi. To balle jirgi da zai tashi ya sama ya tafi cikin iska yake tafiya, ba ƙasa ba sama. Wa ke maku wannan?
Allah.
Allah ne ke maku. Kuna ganewa? To su Larabawa saboda suna tafiya ta teku, da su aka fara magana kafin kowa ya san da shi ake magana. Sai Allah ya ce hatta idza kuntum fil fulki, har idan ku kasance a cikin teku, wa zaraina bihim. Ku dubi Qur'ani, ana magana ne ta mukhadab, abokin magana, kamar da ni da ku muke magana ko? Haka aka faro magana. Huwa allazi yusawwirukum ko fil barri wal bahri hatta idza kuntum, kaga kowa ke magana, fil fulki, sai aka canza kiɗabin, sai koma kuma kiɗabun gaibi. Sai aka ce me? Wazaraina bihim, ba ce wazaraina bikum ba. Malaman tafsiri suka ce me yasa wannan kiɗabin ya canza? Aka ce saboda abin da ayar abin da za ta kunsa a ƙarshe magana ne na kafirai, shiga jirgin ruwa da tafiya kafirai da musulmi duk suke yin su.
Ko su kafirai ba su hawa jirgi? Suna hawa, da na sama da na ƙasa da na teku, duk suna hawa. Da su ake komai da komai. To abin da za su wanda ake so a mana izina a ciki na ga wannan, amma su shirkar da suke, shi yasa sai aka canza khiɗabi, kar ya zama da ku mu'minai ake magana, ƙarshe kuma ana magana da kafirai, ya zama ba a kyauta muku ba ko ku ji babu daɗi. Sai aka canja khiɗabin daga ku mu'minai aka koma ana magana da su mutane gaba ɗaya, har kafirai kina bihim birihin ɗayyibatin. Jirgin ya sulala ya tafi da su, ya lula da su cikin teku a cikin wata iska mai daɗi, ma'ana yana tafiya daidai kenan. Kun san teku kaɗawa take yi, shine masu sanin yanayi yadda suke faɗin na sararin samaniya, yau yanayi na kaza kaza, ita ma teku haka suke faɗin nata, saboda jirgi ya sanya zai ina zai fuskanta. To shine suna cikin wannan tafiya da iska mai daɗi, wa farihu biha, suna farin ciki da ita tafiyar ko da jirgin ko da iska, komai yayi daidai. Kuna ganewa? Sai me? Ja'at harihun asifun. Kwatsam can sai ga iska ta taso. Al'amari zai canza kenan. Ka san iska ko a nan duniya tana kaɗawa inda take kaɗawa, kuma sai wata ta taso daga wani ɓangaren ta riƙa kaɗa ka, a ce hadari ya taso, ya kuke gani? Iska ta taso nan ta buga nan, ba ruɗe yake ba. Yasa annabi in hadari ya taso shi addu'a yake har sai ya ga me zai faru, ruwa za a saki ko wata musiba ce za ta zubo. To haka masu teku in sun shiga cikin teku, ana cikin tafiya lami lafiya, idan iska ta teku ta taso da guguwar ruwa da taguwarsa, to gaba ɗaya kuma sai a rikici. To shine na Allah ke ba mu labari a irin wannan yanayin ya al'amarin yake. Idan wannan iska ta taso, wato waja'ahumul mawju min kulli makanin wa zannu annahu muhita bihim, yan cikin jirgin suka sakankance tabbas halaka ta zo masu, da awullaha mukhlisina lahu din, sai su kira Allah suna masu tsarkake kira ga gare shi. Wannan malamai suke cewa kafirai na zamanin manzo kenan, idan suka shiga cikin bala'i sai su manta gumakansu, sai su manta kowa, sai su riƙa kiran Allah shi kadai. Sun kafin a hago jirgi an je wurin gunki an ɗan shashafa shi, an nemo sa'a, ko sun yi wannan kibau ɗin da suke yi, an samo abin da ake so na sa'a. Amma da an shiga teku jirgi ya fara tangal-tangal, da awullaha mukhlisina lahu din, sai su manta duk da wannan yan gumakan da suka nemo sa'a su, sai su koma kuma Allah kaɗai ake kira yanzu. Allah tsamar da mu, Allah tsamar da mu. Sai su ta kiran Allah da gaske, sun san shi zai tsamar da su, gaba ɗaya sun manta da wancan gumaka. Malamai suka ce amma a yau za ka ga wani har cikin bala'i wani yake kira ba Allah ba. Yana cikin bala'i, mota ta tafi za ta tuntsire, sai ka ji ana kiran wani, wayyo na ka cece ni, wayyo wayyo wai. To me zai maka wanda kake kira? Ya ma san halin da kake? A wannan lokacin Allah kaɗai za ka kira, shi ya san halin da kake, shi zai tsamar da kai. Duk wanda za ka kira ba Allah ba, wallahi ba zai iya maka komai ba. Mota ta tafi, sitiyari ya kuce, jirgi ya taho, kafa ta ki saukowa, za a sauka, an fara gumi kenan ko? Sai ka ga duk kowa abin nan an fara, in ba sa wani ma sai zawo. A daidai wannan lokacin ba wanda za a kira sai Allah. Su kafirai na wancan zamanin sai su koma suna kiran Allah shi kaɗai. Eh, har su ce ma su wani alkawari, la in anjaytana min hazihi lanakunanna min shakirin. In ka tsamar da mu daga wannan yanayi da muke ciki, lallai tabbas za mu zama cikin masu godiya, wato minal muwahhidina, za mu zama masu kai kadaita ka da bauta. Wannan alkawarin da za su ɗauka maka su kenan. Kuna ganewa ina maganar take? Shi yasa aka canja khidabi, ya bar maganar mukhadab zuwa khitab na ghaiba. Shine sai Allah ya ce falamma anjahum idahum yabghuna. Yayin da aka tseratar da su suka je tudun mun tsira, shikenan sai kuma ga su suna yin albaghayu, shine wato barna kenan, baghayu kenan, abin da Allah bai so. An tsallake kuma an kai tudun mun tsira, yanzu corona ta wuce, ba Boko Haram, maimakon a koma ga Allah, duk abin da za a yi wanda shari'a ta yadda, in farin cikin za a irin wanda Allah ke so ko to sai kuma ka ga mutane za an koma ana ta taɓargaza, ana taɓarna, ana saɓan Allah iri-iri, abin da Allah baya so. To haka ɗan adam yake, za ka ga idan kuma kai tudun mun tsira, sai kuma ya koma yana ɓarna bi ghairil haqqi, ba da haƙƙi na shari'a ba. Dan haƙƙin shari'a Ai an ce me? Idan kai aure kai walima, wannan haƙƙi ne shari'a. Ka nuna farin ciki, ka kira abokanka ku ci abinci. Ko ba farin ciki ba ne? Amma ka je ka tara mata da maza ana rawa, ana tsalle, ana juya duwawu, har ma mazan suna taɓa duwawun. Kaga wannan fasikanci ne, barna ce, kuma kana ma Allah godiya da abin da baya so. Ne maka ni'ima aure, kai kuma ka je kana abin da bai dace ba. To kaga su wancan kafirai haka aka ce suke, shi yasa sai aka kira na gaba ɗaya, ayyuhan nas, ya ku mutane, muminan da wanda ba muminai ba kenan duka, innama baghyukum ala anfusikum. Duk wani barna da za ku yi kanku kuke mawa, dan sakamakon gobe kiyama in an zo to gare ku za ku gani, ba wata rai da take ɗaukan laifin wata rai. Kowace za ta ga abin da ta aikata, ba wai za a ce wane ya yi a ɗau laifin a ɗora ma wane ba. A'a, sakamakon yana kansu. Haka Allah maɗaukaki ya ce. Sai aka nuna duk faɓannar da ake yi, dalilin shi shine mata alhayati duniya, jin daɗin rayuwar duniya ne. In ka ga mutum ya tafi yana ɓarna, wai daɗin rayuwar duniya yake so ya ji. To kuma ina daɗin? Akwai daɗin ne a wannan duniyar? Wallahi babu. Yanzu masu kidnapping ɗin nan su karɓi kuɗin al'umma, kuna jin suna jin daɗi da kuɗin? Wajen an ce muku ga gidan ɗan kidnapping ya gina, kowa ya sani ya gina, yana shagalin shi, motoci ya shiga ya fita, kuma sunan shi kenan. Kun taɓa ji? Ɗan fashi, wannan gidansa ne, kowa ya sani a unguwa, yana shagalinsa, yana waye, yana wata. Kuna ji? Duk wani maɓannaci da ke bagari, to za ka samu bai da kwanciyar hankali, babu jin daɗi ta tare da shi, babu hutu. Saboda ne laifin zai dawo kansa tun a nan duniya, kafin gobe abin da kuma zai tarar, kuma abin da ya sadda ya ɗin na jin daɗin rayuwar duniya ne. Yau wanda ya kidnapping ya karɓi miliyoyin mutane, in ma an bar shi da su ne za su yi mai? Ana nan zai mutu ya ba su kuɗin, ko kuma su ƙare yana nan da ransa. Shi yasa Allah ya ce mata alhayati duniya. Aka tsarma wannan magana, duk abin da ake na ɓarnan nan ɗan jin daɗin rayuwa ne na duniya, kuma yana da lokaci zai ƙare. Shi yasa sai mai hattara. Summa ilaina marji'ukum wa nunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sannan zuwa gare mu, in ji Allah, makomarku take. Ba wani wanda zai kuce gobe kiyama. Ranar tashin kiyama taranta ba taro ne irin na nan duniya ba, ka ce kai ba za ka je ba, a'a, za ka makale, za ka tsere, za ka babu. Dukkan ku gaba ɗayan ku Allah ya ce wato ilaina marji'ukum wa nunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kuma mu ba ku labari da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wani hadisi da Ibn Kathir ya kawo wanda yake nuna mana cewa wato duk abin da za mu maida mai ce Allah ne ke ba wani ba. Kar ka yadda ka jingina wani abu na rububiyya ta Ubangiji zuwa ga wani. Shine ka mana hadisi, wato hadisin wanda ya zo cikin Bukhari, ya zo cikin Muslim, cewa wata rana sahabbai suna tare da manzo sun yi sallar asuba. Kwatsam sai suka ga cewa a ranar an yi ruwan dare. To da aka gama sallah sai annabi ya ce masu, hal tadaruna ma za qala rabbukum al-laila? Ku ban labari, jiya mai Ubangiji ya da daddare, me aka yi ne jiya da daddare? Qalu, sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa shi ya sani. Qala, sai ya ce qala asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun, fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fa dhalika mu'minun bi kafirun bil kawkab, wa amma man qala mutirna bi naw'i kaza wa kaza fa dhalika kafirun bi mu'minun bil kawkab. Wato ya ce annabi ya ba su labari, ya tambaye su, kun sani me ya faru? Suka ce Allah da manzo shine masani. Sai ya ce masu, to ai wato yanzu asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir, yanzu an waye gari cikin bayina, wato Allah yake ce wa manzo ki ne ke ga mana, bayina sun kasu kashi biyu, akwai masu imani da ni, inji Ubangiji, sannan da masu imani da kuma kafirce man. Wasu na imani da ni, wasu na kafirce man. Sai annabi ya sharhi ya ce waɗanda suke wato suka ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, ruwan da aka yi mana jiya, ruwan dare, an mana shine da falala Allah da rahamarsa, Allah ya yi mana ruwa, ya sauka mana da ni'ima. Fa zalika mu'minun bi kafirun bil kawkab. Wannan yayi imani da ni, inji Allah, sannan ya kafirce ma tauraro. Sannan wa amma man qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza, Amma wanda da aka waye gari ya ce jiya an mana ruwa saboda tauraro kaza ya kama, saboda safar ta kama, saboda jabha ta kama, saboda wacece wacece, ya kawo wannan, ya ce saboda wannan aka yi mana ruwa. To shi kuma fa zalika kafirun bi, wannan ya kafirce man, inji Allah. Sannan kuma wato mu'minin bil kaukab, ya yi imani da tauraro, shi ke yi ba ni ba kenan. Ana so a nuna mana duk abin da Allah ke, to kai da Allah ke shi ba wani ba. Kun gane? Abin da kuma duk kuka san Allah shi ke tafi da shi, to kai da shi ke tafi da shi ba wani ba. Wannan shine tauhidin rububiyya, wanda kuma shine yake haifar da tauhidi na uluhiyya. Me Allah ya ce?
إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس.
Na'am. Na'am.
كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Na'am.
والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce innama matsalul hayati duniya, kaɗai wato misali ko siffar rayuwar duniya, kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da Allah ya saukar da shi daga sama, fahtalata bihi nabatul ard, sai ciyayi wanda suke kan ƙasa suka cakuɗa da shi wannan ruwa da Allah ya saukar. Mimma ya'kulun nas wal an'am, ciyayi ko kuma tsirai ko shukoki wanda mutane sukan ci ko kuma dabbobi sukan ci. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, har idan ƙasa ta ɗauki adanta, wa zayyanat, ta ƙawata, wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, wanda suke kanta ahalinta suka tabbatar suka yi zaton su masu iko ne a kanta, ma'ana wannan shukar da suka shuka su masu girbatta ne. Ataha amruna laylan aw nahara, sai kadaran mu ta zo ma wannan gonar ko wannan shukar ko wannan tsirai ɗin, sai kadaran mu ta zo mata lailan da daddare, aw naharan ko da daddare, waja'alnaha hasidan, sai haka ne?
أو نهارا. Kace lailan.
To afwan, kuskure ne na baki. Wato ataha amruna lailan aw nahara, sai al'amarinmu shine kadaran mu, sai ta zo ma wannan shukar lailan da daddare, aw naharan ko da rana, waja'alnaha hasidan, sai ta sanya ta, wato waja'alnaha, sai mu sanya ta hasidan, abin girbewa. Ka allam taghna bil ams, kamar kai ka ce bata wayi gari jiya ba, wato kamar ba ita ce jiya lib ake gani ake sha'awa ba, manoma, dabbobi duk ake ganin wannan shuka ta yi kyau. Cikin dare ko da rana al'amarinmu ya zo aka share ta gaba ɗaya kamar babu ita. Sai Allah ce kazalika nufassilul ayati liqaumin yatafakkarun, haka nan muke rarrabe ayoyi, ji Allah, ga mutane masu tintintini. Wallahu yad'u ila daris salam, Allah yana kira zuwa ga gidan aminci, ita ce aljanna. Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, kuma yana shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya mai kakkiya wacce za ta kai shi zuwa gidan aljanna. Allah ka sa mu ciki. To a wannan wuri Allah ya buga misali ne, daraban, wato daraba ko masalan ne, misali aka buga, misalin rayuwar duniya yadda take da wani abu a hankali. Duk wanda yake Allah ya sa ya rayu, ya girma, ya ga yadda ake ruwa daga sama, damina ta yi, Ka fita waje ko daga nan zuwa Wudil ka ga gonaki kore fatau, ko ba ka noma ai za ka sha'awa. Eh, inda jeji yake ka gan shi gwanin sha'awa lif lif, ko ina ya kyau. Ko ya san wannan ne. To ana nan kuma lokacin da aka girbe wurin sai ya zama babu komai. To amma sai aka yi misali wanda ya fi wannan. Ake so a nuna maka rayuwar duniya yadda take, yadda take za ta faru ta ƙare, ko kuma yadda mai santa yake santa, kamar yadda mai shuka can ya shuka yake so ya sakankance ba abin da ya rage illa ya girbe. Shinkafa ce kasa ta yi ta fitar ta jawur sai girbi, masara ce ta goyo ita ma sai cirewa, waye waye duka ba abin da ya rage illa cin gajiyar abin. Dare ɗaya sai wata annoba ta zo gaba ɗaya abin iska ta busar da ita kuma wuta ta zo ta cinye. Jiya ka zo ka gani, kila yau za ka zo ka girbi, gobe sai ka koma ka tarar babu komai. Ya za ka ji? Da baƙin ciki ko babu? To shine ake so nuna mana haka rayuwar duniya take dangane da mai neman ta. Kana neman ta kila sai ta samu sadda za a ci duniyar, sai kuma kwatsam sai ka ga yanayi na ajali ya zo. Ko ba ka ba ne? Yanzu ka ga wasu haka an gama rayuwa cikin can ƙarshen rayuwar kuma sai Allah ya kawo buɗi. Amma kuma daidai lokacin ina ko ka ji kwatsam ajali ya zo, ko ka ji rashin lafiya iri-iri, ba a jin daɗin rayuwar duniyar. Hawan jini, ciwon shuga ne, wace ce ƙwarsa ce, waye waye ne, abincin bai jin daɗinsa, tsufa ya zo. Ko ba haka ba ne? Shikenan duniyar kuma gata ana cikin santa kuma gata amma babu daɗi. Kamar yadda wancan gonar ya ganta da yana so zai girbe kuma yanzu babu. Ko kuma yana cikin haka ma ajali ya zo, shikenan ya tafi. To haka Allah ya kwatanta mana duniya wato da ruwan sama. Ruwan sama sai aka yi mana misali da ruwan sama ba ruwan ƙasa ba. Kun san akwai ruwa daga sama ko? Akwai ruwan ƙasa da zaka fitar ta hanyar rijiya ko bohol ko waye, ko na teku ko na wata ƙorama, kana da iko a kan shi yadda zaka tsare shi ya ƙaru ko ya ragu. Amma ruwan sama fa, to sai aka yi maka misali da ruwan sama, saboda ruwan sama baka da iko a kan shi. Haka zai zo ya sami inda zai samu abin da zai samu ya samu. Kuna ganewa da kyau. To haka aka buga rayuwar duniya yadda take, kana neman ta yadda baka da iko a ruwan sama, haka duniyar nan take baka da iko a kanta. Duk zafin neman ka ba za ka iya samun ta yadda abin da Allah bai kaddara maka ba, sai abin da Allah ya kaddara maka za ka samu ba daɗi ba ƙari. Shi yasa zafin nema ashe bai da amfani kenan. Kun gane da kyau. Sannan me yasa abin da baka da iko a kan shi na ka samu ko ka rasa, me yasa za ka je kai ta yaƙi da ɗan uwanka a kan shi, ka kashe ko kai a kashe ka saboda neman duniya? Duniyan nan yadda ka san ruwan sama baka da iko a kan shi wajen abin da zai samar na tsirai, haka duniya baka da iko a kanta. Haka nan ababa da suke fita a ban ƙasa na ma'adanai da shukar da tsirai da ruwa da komai, dukka baka da iko a kansu, na Allah ne. To ya ɗan uwa, idan ko haka ne, me yasa zaka je kai ta faɗi tashi dole sai ka sami abin da baka da iko akan shi? To shine nan aka buga mana misali da shi. Innama matsalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama. Kwatankwacin duniya yadda take kamar ruwan sama ne daga sama wanda Allah ya sauka, wato faqtala bihi nabatul ard, da ya zubo ya zo ya haɗu da tsirrai na ƙasa, su ne wato ainihin nabatul ard kenan. Tsirrai da suke sun san sai an yi ruwa ai za su hudo ko ciyayi su samu wanda dabbobi za su ci, shine mimma ya kulun nas wal an'am. Nan za ku sami masara, dawa, gero, acca, ibiro duk da sauransu. Wal an'am, su kuma dabbobi su sami nasu ciyawar iri iri ga ta nan. To haka hatta idza akhazatil ardu zukhrufaha, duniya wurin mai ita yadda take, kamar yadda mai shuka in yi har ta ɗau ado, ta yi kyau, wa zayyana, ta zama ta yi kyau sosai. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, masu gonar ko masu shukar ko masu lambun suka sakankance su masu iko ne akan wannan gona, za su girbe, za su kwashe, ta samu. Sai Allah ya ce mai ataha amruna, sai al'amarin mai zo mata, annoba kenan. Kawai lokaci guda iska ta taso, ba ana wannan ba, ko fari su zo a share gonar, Ko wasu ƙwari su zo su cinye shukar, ko wani waye. Ataha amruna kinan lailan aw nahara. Wa ja'alnaha hasidan, sai a maida gona a kamar girbabba kenan. Ka allam taghna bil ams, kamar da jiya babu ita. Kadhalika nufassilu ayati liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce haka muke rarrabe ayoyi ga mutane wanda suke tuntuntuni. Su ake magana, wanda ba sa tuntuntuni ba a magana da su. A wata can a wacce take kama da wani cikin surar Kahfi an buga irin wannan misali. Wato Allah ya ce wadrib lahum mathalal hayati dunya kama in anzalnahu minas sama fahtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadhruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Haka Allah ya ce, wato ainihin an buga ma ɗan adam misalin rayuwar duniya kamar ruwa ne wanda muka saukar da shi daga sama, inji Ubangiji, ya zo ya cakuɗa da ainihin tsirrai na ban ƙasa, sai ya waye gari bayan nan hashiman tazruhu riyah, busasshe, yadda bazara ta yi, damina ta gama, kaka ta zo, sai kaga iska ta juya ya bushe, shine hashima. Tazruhu riyah, iska tana kaɗa shi kuma ya bushe yanzu. Wa ka'anna Allah, wato wa kana Allah ala kulli shay muqtadira. Wannan ana so a nuna mana yadda al'amarin yake kenan. Wato ashe kun ga bai kamata duniya ka riƙa mutuwa a kanta ba. In dai yadda aka yi mana misalin can nata haka duniya take, za ka tafi ka batta ko kuma ta ƙare kana nan, to bai kamata ka riƙa neman ta fiye da kima ba. Ka neme ta gwargwadon abin da ya dace na shari'a, amma zarmewa ya zama idan ka ya rufe kuɗi ko ta halin ƙaƙa, wallahi baka fahimci wannan misalin ba kenan. Duk za ka yi ka gama, in ma an baka duniyar, kai ka zo rayuwarka ta ƙare ka tafi ka batta, lokaci ya ƙare maka. To da aka gama wannan misalin dan a jawo hankalin mutane kar su ruɗu da wannan duniyar, su dawo su tsaya su ɗauka wurin shuka lahira ne, nan ake neman lahira a duniyar nan. A tsaya ka nemi lahira ka ɗan uwa, kar ka ruɗu da duniya. Sai aka kawo aya wacce take kwaɗaitarwa. Allah ya ce wallahu yad'u ila daris salam. Kar ku ruɗu da duniya ɗan uwa, a'a, shi Allah yana kira ne zuwa ga gidan aminci. Eh, yayin da Allah ya gaya, wato aka gaya mana duniya da saurin gushewarta, kamar yadda ruwan sama da in ya sauka da damina, kaka ta zo, ƙasar za ta bushe, ya tafi kamar ba a yi damina ba, haka duniya za ta zama, za ta ƙare. To haka sai kuma aka nuna mana, aka kwaɗaita da mu aljanna, wacce take ita ce wurin dawwama, ita ce gidan aminci. Sai aka kawo wannan ayar bayan waccan, wallahu yad'u ila daris salam. Allah yana kiran mu zuwa ga gidan aminci, ita ce aljanna. Wa yahdi man yasha ila siratin mustaqim, kuma yana shiryewa ga wanda ya so hanyar nan mai kakkiya wacce muke cewa ihdinas siratal mustaqim. Ka shiryar da mu hanya mai kakkiya, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To wannan hanya Allah ke shiryawa. Ya ƴan uwa, ya inganta cikin hadisi, hadisin Abi Darda, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisi ne marfu'i, a manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yawmin tala'at fihi shams, ba wani ne da rana za ta hudo illa wa bi jambai taha, face a sasanninta guda biyu ita ranar, ana nufin safe da maraice kenan, malakani wato yunadiyani yasma'uhu khalqullah kulluhum illa thaqalain. Mala'iku za su samu guda biyu suna roƙo, suna wato addu'a, suna kira, suna roƙon Ubangiji. Dukkan halittu suna jin roƙon nasu sai sakalai ne kawai, mutane da aljannu. Ga abin da suke cewa: ya ayyuhan nas halumu ila rabbikum inna ma qalla wa kafa khairun mimma kasura wa alha. Haka suke faɗi: ya bayi, ku tattaro ku taho ku nemi lahira. Eh, halummu ila rabbikum, ku zo zuwa ga Ubangijinku ku nemi abin da ke wurinsa. Inna ma qalla wa kafa khairun, abin da ya karanci ya isa shi ya fi alheri, mimma kasura wa alha, daga abin da ya yawa kuma ya halaka. Kuna ganewa? Abin da yake kaɗan da za a baka na rufin asiri, to shine mafi alkhairi daga abin da za a baka mai yawa kuma ya halaka ka, ya sa ka ruɗu da duniyan nan. Wannan shine abin da mala'ikun suke addu'a kullum: ya jama'a, Ya bayi, ku taho wurin ubangijin ku, ku nemi abin da ke hannun shi. Amma kaɗan mai amfani ya fi mai yawa mai halakawa. Abin da suke faɗi kenan. Ashe kaga dole mu natsu. Ku dubi hadisin manzo da yake cewa Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin kafafa. Ya Allah, ka sanya arzikin iyalan gidan manzo kafafan. Wato arziki na rufin asiri shine kafa. Wato ba abin nan kenan da za a ci, a sha, a yi sutura, a yi sadaka, a sadar da zumunci. Irin wannan arzikin shi annabi ke roƙo. Allah ka sanya arzikin iyalan gidan manzo irin wannan arzikin. Amma arzikin da za a tara himili biliyoyi, triliyan, waye za a zo a tsare a ta faman hisabi, irin wannan arzikin yana da haɗarin gaske, sai in za ka ba da haƙƙin shi. In ko ba za ka ba da haƙƙin shi ba, to wallahi gara arzikin da yake kaɗan mai amfani, kamar yadda wancan mala'iku suke wannan addu'a ɗin. An nuna man lokaci, ina ganin za mu haƙura mu tsaya. Abin da makaranta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan. Abin da ne kuskure kuma, Allah ya gafarta, ya gafarta mana gabaki ɗaya. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa, abin da muke ji na Qur'ani, Allah ya sa ya zama sababin shiriya gare mu. Allah ya ba mu ladan abin da muke karantawa. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. Wannan wata da muke ciki, alkhairin da ke cikin sa Allah ka haɗa mu da shi, sharrin da ke ciki duka Allah ka kare mu. Ɗan uwanmu da suke cikin wani yanayi na damuwa, Allah ka yaye musu. Kuncin rayuwa Allah ya yaye. Masu neman arziki, Allah ka azurta su da halal. Wanda suke neman aure, Allah ka yassare musu abin aure. Masu neman jari, Allah ka ba su jari. Wanda suke neman lafiya, Allah ka ba su lafiya. Dukkan bukatunmu Allah ka sani, ka biya mana. Na sharri ka canza mana su zuwa ga alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.